Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da sake kasancewa a cikin shirin labaran ƙarshen mako wanda ni Auwal Maharazu zan gabatar tare da abokiyar aiki na Ummul Kairi Abubakar. Ga kanin labaran. Za ku ji cewa dattawan jihar Katsina sun roƙi Gwamna Masari ya daure ya karɓi mukami a gwamnatin Tinubu. Za ku ji cewa Masari ya naɗa sabon shugaban Jami'ar Umaru Musa Yar'adua da ke Katsina. Sannan kuma za ku ƙara da jin cewa Gwamna Masari ya ce ban zama gwamnan jihar Katsina don in raba kawunan al'umma ba.
Gwamna Tambuwal ya yi hasashen hukuncin da kotun zaɓe za ta yanke kan nasarar Tinubu. Jiga-jigan babbar jam'iyyar hamayya ta ƙasa sun fara sa ran kotun sauraron ƙarar zaɓen shugaban ƙasa za ta ba su nasarar. Gwamna Aminu Waziri Tambuwal na jihar Sokoto ya ce yana da yaƙinin kotu za ta maida wa PDP haƙƙinta kuma Atiku zai samu adalci. Jagorancin jam'iyyar PDP a wannan taro da suka gudanar a Abuja sun jaddada cewa shari'ar kaɗai gatan marar galihu a Najeriya. Shugaban ƙungiyar gwamnan jam'iyyar PDP kuma gwamnan Sokoto Aminu Tambuwal ya yi hasashen hukuncin da kotun zaɓe za ta yanke kan ƙarar zaɓen shugaban ƙasa a Najeriya. Tambuwal ya ce yana da ƙwarin gwiwa kotu za ta maida wa ɗan takarar shugaban ƙasa a inuwar PDP Atiku Abubakar haƙƙinsa na zama shugaban ƙasa Najeriya. Gwamna ya yi wannan kalamai a wurin taron liyafar da ƙungiyar gwamnoni ta shirya wa gwamnoni masu jiran gado da waɗanda wa'adinsu ke dab da ƙarewa, kamar yadda Punch ta ruwaito. Haka nan wurin wannan liyafa tsohon mataimakin shugaban ƙasa Atiku ya tabbatar wa mahalarta taron cewa PDP za ta ƙwato nasararta saboda jam'iyyar ba ta sha kashi a zaɓen 25 ga watan Fabrairu ba. Kalamansa, Gwamna Aminu Tambuwal ya ce, "Muna da ƙwarin gwiwa cewa a ƙarshen ƙarshe ɗan takarar shugaban ƙasa a inuwar PDP Atiku Abubakar zai dawo da haƙƙinsa kamar yadda kundin mulkin Najeriya ya tanada." Abubuwa biyu ne rak za su hana Abba Kabir Yusuf zama gwamnan jihar Kano a jagorancin APC. Ahmad Haruna Ɗanzago yana ganin yaudarar kai ne cewa jam'iyyar APC za ta zarce a jihar Kano. Duk da yana cikin 'yan jam'iyyar APC, ɗan siyasar ya ce da wahala a fasa rantsar da Abba Kabir Yusuf. Ambasada Ɗanzago ya ce mutuwa ko juyin mulki kaɗai ne za su hana NNPP kafa gwamnatinta a 2023. Ahmad Haruna Ɗanzago, wanda yana cikin jagorancin jam'iyyar APC a jihar Kano, ya faɗakar da mutanensa da cewa su zama wayayyu. A wata zantawa da ya yi da gidan rediyon Nasara FM, ɗan siyasar ya ce yaudarar kai ne kurum a riƙa tunanin APC za ta zarce a Kano. Ambasada Ahmad Haruna Ɗanzago ya nuna babu ta yadda za a fasa rantsar da Abba Kabir Yusuf a naɗa Nasiru Yusuf Gawuna a madadinsa. A matsayinsa na gogaggen, Ɗanzago ya ce ana neman maida 'ya'yan APC jahilai, wawaye ko daƙiƙai, har ma yana neman zama musu abin kunya.
Gwamna Masari ya roƙi dattawan jihar Katsina su ba Dikko Radda goyon bayan da ya fi wanda suka ba shi. Mai girma gwamnan jihar Katsina Alhaji Aminu Bello Masari ya faɗi haka a lokacin da ƙungiyar dattawan jihar Katsina suka kai mashi ziyarar bankwana a fadar gidan gwamnati. Masari ya ci gaba da cewa duka Umar Radda ɗanku ne kuma shi ma ɗan jihar Katsina ne, yanzu shi ne wanda zai gaje ni. Saboda haka ina roƙonku ku ba shi goyon baya fiye da wanda kuka bani, kuma ku riƙa ba shi shawara ba tare da gajiyawa ba domin ciyar da jihar Katsina. Tun a farko shugaban ƙungiyar dattawan Alhaji Aliyu Balarabe, wanda Alhaji Ali Sani sakataren ƙungiyar ya gabatar da jawabi a madadin shugaban, ya ce babu abin da za mu yi sai yi ma Allah godiya da ya kawo ƙarshen wannan mulki na mai girma gwamna Aminu Bello Masari. Duk da ƙalubalen da ya fuskanta, amma ya samu nasarori masu tarin yawa na inganta rayuwar al'ummar jihar Katsina.
Daga ƙarshe, ƙungiyar dattawan ta roƙi mai girma gwamna da cewa don Allah idan an bashi muƙami a sabuwar gwamnatin tarayya, to ya yi haƙuri ya karɓa domin ya ci gaba da ba al'ummar shi gudunmuwar da ya saba. Waɗanda suka halarci zaman su ne kamar haka: mai girma mataimakin gwamnan jihar Katsina QS Alhaji Manir Yakubu, Alhaji Muntari Lawal, sakataren gwamnati, Alhaji Idris Usman Tune, shugaban ma'aikata na jiha, Alhaji Bature Umar Masari, shugaban ma'aikata, da wasu daga cikin 'yan majalisar zartarwa, Alhaji Salisu Mamman Kaɗanɗani, CEO Continental Computers, da wasu daga cikin mataimaka na musamman na mai girma gwamna. Gwamnan jihar Katsina Alhaji Aminu Bello Masari ya amince da naɗin Farfesa Shehu Salihu Muhammad na Jami'ar Usmanu Danfodiyo da ke Sokoto a sashen nazarin siyasa a matsayin sabon shugaban Jami'ar Umaru Musa Yar'adua da ke Katsina. Ɗan asalin jihar Katsina ne daga ƙaramar hukumar Ɗandume. Gwamnan jihar Katsina Alhaji Aminu Bello Masari ya ce ya zo gwamnan jihar Katsina ne domin ya haɗa kawunan al'ummar jihar, ba rarraba kawuna ba, inda ya bayyana cewa a halin yanzu ya cimma wannan nasarar. Alhaji Aminu Bello Masari ya bayyana haka a lokacin da ya kai ziyarar bankwana da godiya ga sarki da masarautar Daura, tare da yin godiya akan goyon bayan da aka bashi na tsawon shekara 8 yana mulki. Gwamna Aminu Bello Masari ya ce, kafin in zama gwamna an yi ta maganar cewa in na zama zan rarraba masarauta in ƙirƙiri ta yankin da na fito. Su ma inda suka rarraba ai babu abin da ta haifar sai rarraba kawunan al'umma. Gashi dai har na kammala wa'adina ban yi ba. A nashi jawabin, mai martaba sarkin Daura Alhaji Faruk Umar Faruk ya gode ma Masari kan irin gudunmuwar da mutuntawa da ya yi mashi na tsawon shekara 8 da ya yi yana mulki. Sannan ya yi alwashin yin duk bakin ƙoƙari domin ganin Masari ya samu mukami a wannan gwamnati. Sarkin ya ƙara da cewa a yanzu duk abubuwan da ake buƙata na more rayuwa an yi wa jihar Katsina. Abin da ya rage shine maganar inganta ɓangaren noma da kuma sha'anin tsaro, duk da yanzu ana bakin ƙoƙari. Bayan bankwana da neman afuwar juna, mai martaba sarkin ya ba da kyautar shanu da amalankensu tare da dawa da gero da masara domin su zama wata hanya ta tunawa da saƙon shi zuwa ga Bola Tinubu. Gwamnan ya samu rakiyar sakataren gwamnatinsa da shugaban ma'aikata na gidan gwamnati da manyan makarrabai da kwamishinoninsa gami da shugaban APC da sauransu. Labaran wasanni. A La Liga za ku ji cewa shugaban La Ligan Tebas ya ce tafiyar Busquets daga Barcelona shine farkon hanyar share dawowar tabbacin Lionel Messi zai dawo. Amma don kaiwa ga ƙarshen samun damar hakan, har yanzu dole ne su yi wasu ƙarin motsin. A inda ya ƙara da cewa ba ni ne wanda zan ba su haske mai kyau akan hakan ba, zai zama tsarin kula da tattalin arzikinsu. Ɗan wasan Real Madrid Fede Valverde ya ce nasarar lashe gasar zakarun Turai na 15 ga Real Madrid zai zama abin ban mamaki saboda zai dace da adadin lambar rigata. Ɗan wasan Arsenal biyu Bukayo Saka da Martin Odegaard ne suka zo na biyu da na uku a gun lashe gwarzon ɗan ƙwallon ƙungiyar marubuta labaran wasanni na shekarar 2022 da 2023, bayan Erling Haaland ya lashe a matsayin na ɗaya. Erling Haaland ya samu kashi 82 na ƙuri'un da aka kaɗa na zaɓen gwarzon ɗan wasan ƙwallon ƙafa na maza na FWA, wanda shine mafi girman samun nasara a lokacin buga wasannin gasar Premier League a bana.
Duka-duka a nan muka kawo muku ƙarshen wannan shiri namu na ƙarshen mako, wanda ni Ummul Kaira Abubakar na gabatar tare da abokin aiki na Awwal Maharazu.
Assalamu alaikum.